Ce ita ce take da samari guda biyu, sai ta ba wa Allah zaɓi a kansu, sai ya zamana sun rabu da guda ɗaya, saura ɗaya. Ɗayan da ya saura ita ma ta ci gaba da addu'a a kansa. Amma yanzu malam, inda matsalar take, to shi ma ɗayan fa da ya rage yanzu fa ba ma shiri da shi sosai. To zai yi gaba kenan. Ta ce kusan kullum a faɗa muke ciki tare da shi. Gashi kuma wallahi malam, sansa sai ƙaruwa yake a cikin zuciyata. To kuna faɗa kullum kuma sansa ƙaruwa yake yi. To Allah, kin gamu da aiki kuwa. To ta ce malam, a yanzu haka fa ba ma magana da shi, amma fa ina son sa. Dan Allah malam, a bani shawara. Na gode, Allah mai da kai gida lafiya. Yan matan zamani kenan. Yanzu irin wannan yarinyar in bata samu shawara ba, har sai a samu matsala. Ga shawara kamar haka. Baiwar Allah, ki gane menene dalilin da yasa kuke faɗa kullum kamar yadda kika rubuta. Kullum sai kun yi faɗa da mai neman ki da aure kullum, ko kina nufin mafi rinjayen lokuta? To kar ki kuskura ki shiga gidansa baki gano dalilin da yasa kuke yawan faɗa da shi don ki gyara ba ko ki gyara. In ke ne da laifi, ki gyara. Idan shi ne da laifi, to ya gyara. Ki gano me yake kawo faɗan. Roƙonsa kike? A'a. Wasu maganganun yake gaya miki na bakar magana? A'a. To me yasa ya kamata a irin wannan yanayi a ce ai soyayya ku ta lulluɓe duk wani fushi? To amma kin ce kullum kuna faɗa. To ki gano wannan matsala. Abu na biyu, ina baki shawara, kar ki kuskura, ko hauka kike, kar ki auri saurayin da ko bazawarin da kullum kuna kan faɗa da shi, ki shiga gidansa haka, zaki wahala. A yanzu ma bai aure ki ba, a yanzu da ya kamata ya nuna mutuwar soyayyar ki, yana ƙaunar ki, kuna ta faɗa ba kwa shiri. To ina ga kuma an riga an yi aure, kin shiga gidansa, kin zama mallakinsa, sai yanda ya dake. Ki ɗan yi baya baya, kuma ki ƙara wannan addu'ar da kika yi ta yi kika kori wancan. Shi ma wannan ɗin watakila akwai matsala gaba zai yi. Ina baki shawara, kar ki faɗa auren damuwa, kar ki faɗa auren matsala, kar ki faɗa auren da kullum ana muku alƙalanci tsakaninki da mai gidanki. Ki yi ƙoƙari ki auri miji mai haƙuri, ki yi ƙoƙari ki auri miji mai kawaici, ki auri miji mai kau da kai, mai afuwa, mai juriya, mai sanyin hali. Wannan shine mijin da zaki more shi, ki ji daɗinsa, hankalinki ya kwanta. Amma wallahi kika auri irin wannan da kike faɗa, ina miki albishir da kamuwa da hawan jini tun shekarar fari na aurenki. To ya tafi ya barka kana kuka, ya dawo bai rarrashe ka ba, ya daɗa kuntuma maka wani abun kuttu da baƙin ciki. Mu muna alƙalancin mata da maza da larurorinsu, wasu labaran ba su da daɗin faɗa. Zaman wahala ne kawai, ba zaman daɗi suke ba auren. To kina 'yar ƙaramar yarinya, ba wani gaggawa, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya baki zaɓi mai kyau. Amma faɗawa hannun wannan mutumin, in dai ba gyarawa ya ba ko ke kika gyara, to akwai damuwa. Kuma yadda kes ɗin yake, dole ɗayan ku yana da matsala. Ko dai ke ce mai matsala, baki da haƙuri, kuna ta faɗa. Kin je kin nemo mara haƙuri, ke ma baki da haƙuri. To ya za a yi?
Mara haƙuri da mara haƙuri su zauna inuwa ɗaya. To ba kwa da wayo, wani lokacin ba ku ganewa. In kin san baki da haƙuri, to ki dage ki addu'a Allah baki miji mai haƙuri. Wallahi baki da haƙuri kika aure mara haƙuri dan uwanki, wata ran sai dai a ji kuna kutufo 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 kutufo, kuna ta faɗa da juna a ɗaki. Idan shi ne yake da matsala, to me damuwa? Tunda kin gane yana da matsala, ki gode Allah, Allah ya bayyana miki mai neman ki da aure yana da matsala, ki sallame shi. Allah ya kawo miki wani ba shi ba. Yanzu yadda aure yake wahalan nan, iyayenki su kashe miliyoyin kuɗi, a zo a ta fama, an kashe miki kuɗi, an raba goro, an ci abinci, an yada a duniya wance ta yi aure, sai a zo a jiki wata 2 wata 3 a ganki kina ta makalewa ƙarƙashin gadon uwarki. An yi baƙuwa an ce ɓoye ɓoye, shiga ki ɓoye, ba na so a gane auren ki ya mutu. Wallahi akwai yar da idan ta kashe aurenta, in aka yi baƙuwa bayan labule take shiga, saboda kada a gari a ji cewa ta kashe aurenta. To me ya amfanin ki zo ki yi wannan auren? Ki haƙura kawai, ko ki gyara halinki ko ya gyara halinsa, ko in duk ba za ku gyara ba to ba sa'an ki ba ne. Ki haƙura. Wallahi gwanda ki zauna ki jira ko da yaushe ne, ko da sa'an babanki Allah ya kawo miki, ki karɓa kawai ku je Allah daidaita ku. To me dan ta aure sa'an babanta? Ai ba wani abu. Eh, ba wani abu wallahi. Da wata yarinya ta ce, Ta ce malam ni da kake gani na, ni na fi son ma tsofaffin wallahi. In ji wata da faɗa. Ta gan shi da gemu ya ɓe da furfura. Ta ce ita tsofaffin ma take so. Da aka bincika ashe tsoho kam akwai me? Akwai kaƙi, akwai shede. Ashe so take yi ta aure shi shekara 1 2 ta kashe shi ya tafi kabari ta cinye gado. Mun gane ki ba dan Allah ba ne ba. Da haka duk yarinyar da aka ga ta makale wani tsoho dattijo dattijo, to a dan duba dai a gani. Wataƙila kuma tsoron Allah ne da taƙawa. Allah miki albarka. Eh, akwai masu wannan. Amma dai a shari'a abinda ake so kowa ta auri sa'anta. Saurayi saurayi, bazawara bazawari. Son samu ko ba ka ba ne. In kuma bai samu ba sai a yi ƙasa. Su suwaye? To ga wata baiwa Allah ta ce a faɗa, manya sun fi hankali, manya sun fi riƙe aure, manya sun fi haƙuri. Don haka ina muku addu'a Allah ya ba ku dattawa in kun zo aure. A'a, iko sai mai rabbani. To ni ya zan yi da ku? Hajja kina ji a ɗan da ko? An ce manya sun fi haƙuri, manya sun fi riƙe aure. To me ake nema daman ba a samu miji mai riƙe aure ba? Kuma a samu miji mai haƙuri ba? Dattijo mai furfura ya fi haƙuri, ya fi riƙe aure. Na ce to zan muku addu'a 'yan matan nan, Allah, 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 kawo dattijo. To sun ce a'a. To kin ga yanzu ba zaman auren ake nema ba, abun duniya. Allah kiyaye. To shikenan, ya Allah kowa ka bata wanda ya dace da ita. Kuma Allah ka bawa kowa abin da take so na alheri. Ke kuma da kika ba da wannan shawara, Allah Ubangiji, to a bari dai shiru dai. Kin san yanzu azumi ne, watakila akwai mala'iku a gefen nan kasu je su rubuta, daga baya kuma ta zo ta kasa bacci. Allah ya mana afuwa. Wata ta ce malam, ni na zo kullum duk wanda zai zo nema na mai aure ne yake zuwa. Duk wanda zai zo mai aure mai aure. Na ce shi Allah ya zaba miki. Da ki je ki auri saurayi mara hankali, shi ɗanye ke ɗanya ba hankali. Ya za a yi ɗanyen mangwaro da ɗanyen mangwaro su haɗu? Ai ba tsami sai bakin ka abin nan. Amma ki dan samu mai ɗan dama dama, ko ba ka bane? Allah ya mana afuwa. Malam ni bazawara ce. To ga mutanen sun taho yau kuma. Yau dai shekara guda sai yau takarda ɗaya ne ta zo mana ta mutanen. Ta ce malam ni bazawara ce. Ta ce na samu mijin aure, an yi bincike a kansa bayi da matsala, Kuma ni ma ina so na yi aure, amma babana ya ce wai ba zan yi aure yanzu ba. To, dan Allah malam, ka yi wa iyaye nasiha a tafsirinka na maza, ko Allah zai sa ya bar ni na yi aure na, tunda ne tunda na sani bayi da matsala. To ta gama zaɓen bazawarinta, ko ba ka ba ne ba? Allah ya kawo shi kuma ta yi bincike ta tabbatar bai da matsala, kuma ita tana son aurenta. Dan Allah laifi ta yi? Wallahi ba ta yi laifi ba. Ubanta ya hana, to amma mu yi wa uban uzuri. Kin san ai shi auren ba da ruwan rijiya yake ba ko? Ko na rijiya ne ma ai sai an jawo ko? Kuma an san dai ga rayuwar da muke muna ta fama, abincin da za a ci ma wahala yake. Wataƙila tsohon nan dattijon ki ko bai shirya ba ne, ko bai da hali ba ne. Ok, ba zaura ba sai an shirya ba. Ok, to shikenan. Don Allah in na zo tafsirin maza da ku dakata. In Allah ya sa na zo tafsirin maza, ga takarda zan ajiye ta. Zan gaya wa duk wanda zai auri bazawara a garin nan, ga su a banza a raha, ba sai ya shirya bai zo ɗiba kawai. Tunda kun ce ba sai an shirya ba. A kai ta haka kawai daga ita tsurarta. Ai ni matsala ta da ku kenan, wannan gajeren tunanin na ku shi ke damun ku. Yanzu kin ga kin buɗe baki kin ce bazawara ba sai an shirya ba. To in wannan bazawarar take da magana ba ta da katifa, haka za ka kai ta? A tabarman keso za ka kai ta? Gadonta shekara 7 da yin aure tana dawowa zawarci ya cinye gadon. ‘Yan kwanukanta da take da su zawarci ya cinye. Kun san zawarci yana cinye kayan ɗaki ko? Ko ba ku sani ba? In ka ga mace tana kai kujeru talla gurin kafintoci ta fito aure, to zawarci ya fara na kurkusa kenan. Ta sai da kujerun, ta sai da ɗan gadon, ‘yan cokala ma duk an haɗa an sayar. To amma kuma wani ya ganta yana so, ubanta ya ce ba yanzu ba, to wata kuma ta ce ai ba sai an shirya ba, to aya za a kai ta? Ai ba kowa ba ce ba. Yau dai na kada ku ba yanda za ku yi, saboda ke kin san ba za ki iya yadda a kai ki gidan miji babu waɗannan abubuwan ba, saboda waɗannan abubuwan su ne rayuwarku. Daman gadon ba dan Allah ake yin sa ba, ai yi ake dan a zo a gani. Kujerun daman ba dan Allah kuke ba, kuna yi ne dan a zo a gani. To kuma an zo za a yi aure ba gado ba kujera, ina za ki je? Ba inda za ki je. To muna fatan Allah ya sa uban ya gane. Ni dai a iya sani na, a iya fahimta ta, tunda tunani na ba iri ɗaya ne da naku ba. Duk uban da yake da ya bazawara a gidansa kuma ta samu mijin aure da ta yadda da shi, wallahi sai ya sa a taya shi da addu'a ma Allah ya tabbatar da auren nan yi ma zai sallame ta. Ni abin da na sani, saboda ai zaman ki a gidan nauyi ne akan shi, ko ba ka ba ne ba? To amma in kin ga bai yadda ba, akwai abin da ki yarinya ce ba sai ya gaya miki ba, uwarki ita ta sani. Wataƙila da ƙyar suke ƙarasa da kuɗin cefane, ina ke da kuɗin da zai sai miki gado da katifa da kayan kaza. Wataƙila kuma yana so ya miki abin arziki ne, in za a kai ki ya ɗan miki abin gata, bai da shi, bai da hali. Wataƙila kuma ke ne kika yadda da mijin, shi kuma bai yadda da mijin ba. Wataƙila, wataƙila. Don haka ba wata wadda za ta rubuto min takarda haka kawai ta sa in zo in rugurguji uban ba tare da mun yi adalci ba, bai zai yi ba. Da haka aje a daɗa bincikawa, ni dai gobe zan tafi insha Allah sai Kano. Don haka jibi kai, da haka aje a binciko inda wani yadda za a mu kira uban, sai a zo a gaya mana, sai mu kira baban a ɗan masa nasiha. Wataƙila ya ce to ba komai malam, ka gaya mata bayan sallah za a daura auren. Allah ya sa haka. Ya Allah, wannan bazawara da ta nuna tana son aurenta, Allah ka aurar da ita. Idan ba su da hali ne, Allah ka ba su yadda za su. In kuma mijin ne mai mummunan hali, Allah ka bayyana mata ta gane mijinta mai mummunan hali ne, wanda za ta aura mai mummunan hali ne, ta guje shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata ta ce ta yi gobara, kayanta sun ƙone gaba ɗaya, kuma ita marainiya ce, inda hali a taimaka mata ko kayan sawa ba ta da shi. Allahu akbar. To kun ga irin wannan, kai Abdu ban sani ba, 'yan Hizba, kun ga irin kayan nan da ake ta zuwa, ina kayan nan?
Kawo nan. Irin kayan nan da ake ta kawowa da safe ana rabawa, da kun sanar da ni irin waɗannan masu gobarar da sai mu tara musu kala 10, kala 20. Na'am? Akwai me? To shikenan, Abdu ya ce a miki albishir, cikin ajiyarsa ya ce akwai kaya kam suna nan ajiye. Da haka ki zo ki samu Abdu kala, amma kafin Abdu yi ma barin bayan da wannan, ga wani lesi nan mai kyau. Kun gan shi? Ba zan buɗe sosai gaba ɗaya ba, ga wani lesi nan mai kyau. Allah saka da alheri. Da haka 'yan Hizba a neme ta, ku riƙe takardar sai ku sa ta yi rubutu don ku gane ita ne, sai ku bata. Allah, wani lesi ne ba magana, wannan in kika sa shi mai gida ya zo zai ce kai waye wannan? Gangariya ne. Allah sa albarka. Wannan gobara da take damu mu Allah kiyaye. Kuma kamar an daɗe in an yi irin wannan tambayan kwanaki, wata baiwa Allah cewa to ƴan hizban nan kuma sai dai Allah ya shirye ku, da ya kamata ku rinka rubuta sunansu ku ajiye da lambar waya. Irin wannan lokacin da ake ko ɗinkin marayu nan da muke sai mu sa su a ciki wallahi. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Da haka ki nemi Abdu sai a tsakura miki ɗan abin da za a baki. Allah ya sa albarka. Tambaya ta ƙarshe, malam da fatan kana lafiya. Ni ɗalibarka ce kuma ni ‘yar hizbanka ne. Malam akan dauranmu, malam tun ba yau ba nake so in yi magana amma ban samu dama ba. Malam an kawo mana littafin Tuhfatul Atfal, mun yi sauka, mun sauke shi, kuma alhamdulillah mun ji daɗin shi sosai kuma mun amfana. To amma kuma daga baya sai suka ce ai ka ce mutum biyar kake so wanda za su yi jarabawa. To wallahi malam a dauran nan ya zamana wa ka sani wa ya san ka ne. Ana mana yan ubanci, amma baya damun mu tunda ilimi muka zo nema. Sannan na yi yawan himma kuma na menene na faɗa, amma na bi na bi ba a shigar da sunana ba sai na haƙura. Kuma malam kamin bincike ka gane kar su ce na kawo ƙaransu, amma gaskiya a dole a duba mana hakkinmu daga ɗalibarka. A ni takarda irin wannan idan an kawo min ita, ni takarda irin wannan idan an kawo min ita mun bayani to na ji, amma ba na hukunci akan ta sai na tabbatar. Ni dai abin da na sani, wannan abin saboda Allah yake yin sa, ko ba ka ba ne? In Allah ya sa da kuma za a yi saboda Allah ɗin. Kuma wannan maganar da yarinyar nan ta faɗa ba haka ba ne, cewa wa ka sani wa ya san ka. Ni kafin in taho daga Kano, ni na waya na ce a yi wa yara interview, ni ne na faɗa. Na ce a yi interview wanda ta iya karatun Ƙur'ani, ba wacce kawai take koyo ba, don da ba daurar koyo ba ne yanzu. Daurar itqan ne da tasbit. So muke yi mu samu kullun ɗaliban da za ta karanta mana izu 30. Da haka su malaman alaramominku da kin fara karatu daga jin bakinki yadda kike karanta za su gane za ki iya izu 30 a cikin awa kaza ko ba za ki iya ba. To shi yasa wata za ta zo da himmar za ta yi, to kuma ta zo ta gagara, ko kuma wataƙila ta ga 'yar uwarta ta fita. Ni na ce kar a tara mun wanda ba za su iya yi ba su cika min wuri ban samu biyan buƙata ba. Bayan wannan an yi wannan interview mun samu ɗalibai da yawa masu yin 30 30. To sai na ce a sauko ƙasa kuma a duba waye za su iya yin izu 20 kullum, sauka a kwana 3. Aka yi ƙasa, aka tace, aka tace, aka tace. Na ce su ma kusa su. Ba abin da suke sai da umarni na, duk da bana nan garin amma ina waya.
Suka ce, "Malam, akwai masu son dauran nan." Na ce, "To yayi, a daɗa saukowa a nemo masu 15." Aka daɗa ɗiban masu 15. Mai 15 za ta sauka a kwana nawa? Kwana 4. Kullum 15, kullum 15, 60 ne yayi. Aka sauko, aka ce akwai mabukata. Na ce a sauko masu nauyin baki wanda ba su ƙware sosai, wanda za su iya yi min izu 10 kullum. Aka ɗauki kuma du masu izu 10 10. Mai izu 10 ita kuma duk sati kwana 6 za ta yi sauka. Kenan za ta yi sauka uku ko huɗu a wata. Haka tsarin yake, kuma haka aka yi. Kuma abin da zai baku sha'awa, a yanzu haka a cikin ɗaliban na mata akwai waɗanda suka yi sauka 13 a zuwa yau ɗin nan. Yanzu haka muna tashi a nan, yanzu haka suna nan sauka 13. Yara ne 'yan mata, ko wata 17, wata 18, wata kaza. Akwai matan aure kaɗan kaɗan a cikinsu. Wallahi kullum sai sun izu 30. Kuma da sai kun tashi a nan karatu ba suke shiga. Ƙarfe 4 sun gama, daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 4. Yanzu wannan akwai alherin da ya wuce wannan? Bakin su ya saba, kullum 30, kullum 30, kullum 30. Mun buga lissafi, sun samu sauka nawa? Mutum ɗaya ya yi sauka sau 13 ta ƙur'ani. Akwai 'yan sauka 12, akwai 'yan sauka 10, akwai 'yan sauka 9. Wannan abun a tarihi, a watan Ramadana ɗaya, kina yarinya budurwa ƙarama, an baki wani tsarin da zaki saukan ƙur'ani sau 9 kafin azumin ya ƙare. Yau fa muna 25. Ai wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To duk cikin ku ba wacce na sani, ba wacce muka sani, ni dai ba wanda na sani. Kawai dan Allah aka yi muku. To amma dai ‘yan Hizba, ga takardarta. Idan ta yi yawmul himma kuma ba a rubuta sunanta cewa ta yi ba, a kawo ta. Kuma duk kyautar da zan bayar wa 'yan yawmul himma to zan bata. Kuma zan ɗauki mataki ga wanda akan wanda bai sa sunan nata ba. In ko na samu ƙarya take yi, wayo wayo. Sannan kuma Tuhfatul Atfal ɗinki, dama littafin nawa ne, ni na kawo shi na bayar, kuma ni na raba muku. To zan sa, ai ba tafiya ba yau zan tafi ba, zan sa a sake miki sabuwar jarabawa. Kuma yadda za ku gane maganar ta ba daidai ba ne, yanzu haka ina da jiya tuntunin mun gama rubutawa za mu ba wa kyaututtuka, sai da yara aka samu yara takwas, yara takwas sun ci jarrabawa Tuhfatul Atfal. Wata ta yi na ɗaya, wata ta biyu, har na takwas su ne masu ƙaramin maki. Mutum takwas za mu ba da kyauta ga masu hadda Tuhfatul Atfal. To ke kuma kin ce iya biyar aka ce nake so. To kuma gani nan ni na yi bayani baka ba ne, kuma sunan yanzu yana gidana. To amma dai ta zo ta wannan, kar a nuna kowa, daga ni sai ita, sai in sa a yi mata interview. Insha Allah za a baki hakinki. Kuma daga nan nake muku albishir, insha Allah wannan ƙoƙarin da na ga kun yi, za mu buɗe muku sabuwar makaranta ta tafis taras, sunanta Madrasatul Himma litahfizil Qur'an Kumo. Madrasatul Himma litahfizil Qur'an Kumo. Kuma kwana 2 ne kawai a sati, Asabar da Ladi. Kawai makarantar abin da za mu mai da hankali hadda, da 'yan koyo, da wanda suka iya da wanda ba su iya ba, da masu gyaran hadda. Za mu buga mu gani daga nan zuwa baɗi in ina raye, mahaddata nawa za a samo mini. Muna so mu samu masu hadda. Za a rinka yi Asabar da Ladi. Za ki zo mana nan Asabar da safe 8, ba za mu sallame ki ba sai 5. A nan za a yi sau biyu a sati, Asabar, Ladi, yini za a yi kawai, amma sati 2, Litinin, Talata, Laraba, a je a yi ta abun da za a yi. Kuma zan kawo fom kyauta. Kuma kun san abun mamaki, kun san waye zai fi kowa cin riba wannan fom ɗin? Ɗalibai na da suke gabana nan. To amma makarantar tana da tsanani, da ka kama fashi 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 to kora ne kuma. Ba kabbara ko? Insha Allah za a yi.
Za a haddace Ƙur'ani, za a yi tafsirin Ƙur'ani, ba za ki shiga gidan miji ba sai kin haddace, kina malama, kin zama shaikhatu. Allah ya so da abin da za a yi kenan. Eh, wannan albishir ne za a ji, zan faɗi idan an zo rufe tafsiri, zan faɗi inda za a je a samu fom ɗin, sai a je a karɓa. Ko naira 1 ba za ki, kawai da kyau ID card ɗinki, ki ce ni ɗaliban malam ne, a gabansa nake zama muke tafsiri da Ramadan. Kawai shine ID card ɗinki kawai. Amma za mu ɗauki 'yan cikin gari ma waɗanda ba su wannan ba, ba sa zuwa nan makarantar. Yanzu wannan daurar da muke yi, akwai yarinya budurwa daga Yola, uban ta ya turo ta. Uban sai da ya zo nan ya kawo ta saboda son karatu daga Yola. Ya nemi gidan danginta ya ajiye ta, wallahi, kuma tana cikin masu karɓan kyauta. Ƙaramar yarinya. Bara ma akwai wanda uban da ya turo yarsa daga Gombe. Akwai wanda matar aure ne, mijinta ya ce na baki dama, taho, akwai danginki a Kumo, ki je ki ta kwana a can, ga ɗan abin buɗe baki da za ki rinƙa yi. Ta yi ta zabga karatu matan nan. Kuma wani abin da zai baku mamaki, kun san wacce ta yi na ɗaya a Yawmul Himma? Kun san Yawmul Himma? Yawmul Himma fa ita ce rana ɗaya mutum ya sauke Ƙur'ani gaba ɗaya. Yaran nan 'yan kuman nan, waɗannan yaran da kuke gani, 'yan matan kuna gani, karatu a wajensu wallahi kamar aljanu. Mun kira su tun asuba, mun fara karatun nan ƙarfe 7, 7 da wani abu. Kawai za mu sa kowane ɗalibi, ɗalibi biyar malami ɗaya, ɗalibi biyar malami ɗaya, muna kallon ki, ai ta bugawa yanda bakin ki yayi laushi kika iya karanta Qur'anin, iya yadda zaki gama. Kin san ɗalibar farko da ta fara gama mace ce? Wallahi mace ce, ƙarfe 1:15 ta gama Qur'anin nan gaba ɗaya, ta zo minal jinnati wan nas. Tana nan. Ta biyun ta ma mace ce, ƙarfe 2. Ta ukun ta ma mace, ƙarfe 2:15. Ta huɗu, kai mata sun yi shanin su. Mazan da ƴan uwana su ma sun yi ƙoƙari, amma suna can a bayan akori kura. Gaskiya kuna ƙoƙari. Wannan ya ɗauki hankali na, nace ai sai mun inganta makarantar nan insha Allah. Dama muna da Madrasatul Himma ɗin nan, muna yin karatu ɗalibai, muna da mata ɗalibai sun fi 30 da wani abu, da maza ma sun fi mutum 50. Bara muna yi da su. To yanzu za mu daɗa inganta ta bayan Ramadan, za ku ji sanarwa a nan masallacin insha Allah. Kuma Allah ya muku albarka, kuma duk taimakon da ya kamata mu iya yi muku don ku yi karatun nan za mu taimaka muku, don shine gatan mu kuma shine alherin mu. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a gama duniya lafiya. Gobe sai a zo da wuri, gobe a zo da wuri, saboda gobe ne za mu rufe insha Allah ta'ala. An gane? Eh, menene wannan? Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwanmu a masu ɗaukan makaratu, Malam Salim, mai ɗaukan kyamarar nan, bai da lafiya yanzu haka an kai shi asibiti. So ai masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Muna fatan Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi ladan hidimar da yake ta yi wa addini, kuma Allah ya warkar da shi. Mu ɗin ma duka dai Allah ba mu lafiya. Ni ma kuma addu'a Allah ba ni lafiya. Ni ma daga ina fitowa daga asibiti ni ma na zo na kujerar nan, amma ina farawa sai na je na warke. Allah sa dai abun kar kuma bayan sallah ya dawo. In kuma ya dawo zan daɗa dawowa ku mu gaskiya. Allah ya sa albarka. To kawai abin da ya saura mana, muna da kayan marayu guda huɗu ne kawai shi ya saura. Akwai 'ya'yanku marayu da suka zo, an ɗan samu matsaloli jiya, mun ɗebe su, mun daɗa musu ɗinki. Yanzu haka teloli kwana suka yi suna ɗinki, gobe za mu daɗa ba su. Sun kai mutum nawa? Mutum 42 an daɗa ƙara su. Eh, insha Allah gobe za a musu ɗinkin su, za a kawo musu kayan su gobe. A ce musu duk yara marayu da muka gwada su jiya a masallaci da azahar, to su zo su karɓi kayan su, su mutum 42 insha Allah. Akwai Suleiman Yayaji Tsamiya, unguwar Tsamiya. Suleiman Yayaji, taho da gudu, kai da za mu tura ka soja, taho da gudu Suleiman Yayaji, unguwar Tsamiya, da wata nan ka zo mu gaisa da kai. Ka sa annabi ya ce ana a ce a taimaka maraya. Assalamu alaikum. Kai kabara kai ce Allah. Yawwa, to Suleiman Yayaji unguwar Tsamiya kenan. Akwai Ibrahim Mai Roka Bakasi. Ina Ibrahim Mai Roka Bakasi? Taho da gudu, kai ma soja za mu tura ka. Gudu za ka yi, wannan kan ko mace ce kam ta sa kayan makaranta.
Sauri. Yawwa, shi ma ga kayansa. Haruna. Allah sarki, bawan Allah da ɗan kayansa ma. Kuma wannan ma ni ina ga ai ɗan makarantar mu ne ma ko? Akwai primary school ne? Ɗan Central ne? A wannan makarantar mu ce Central. Wance ko? Eh, ni ma ɗan can ne, amma lokacin mu gaskiya ba irin wannan uniform ɗin ba ne. Lokacin tsohuwar kama ba a haife ta ba. Yawwa. Kar ka ji na ce makarantar mu ɗaya ka ɗauka ko da wasa ne. Yawwa. Sadiq Ibrahim Jauro Tukur. Ina Sadiq Ibrahim? Wannan kam ɗan ƙauyen mu ne, ɗan Jauro Tukur ne. Tomo? Ina yake? To. Sai na ƙarshe, Jabir Umar unguwar Gimba. Jabir Umar Gimba unguwar Bakasi. Yana nan? Taho Jabir. Kai ne waye? Sadiq Ibrahim, hawo. Ga Sadiq ya zo. Masha Allah. Jauro Tukur? An kam a Pullo na? Woodi Fulfulde? Noy innde ma? Sadiq Ibrahim? To a yahi sey homna yimɓe Jauro Tukur, mbi'ana mo Malam Abdallah ɗon homna en, homna en, homna en, on fuu meɗen. A nani ko? Ta yejjitu fa ga Allah ga Annabi. To woɗi. Wannan kam daga gani kaɗo ne, ba sai na tambaya ba. Wannan kaɗo ne, wannan ba Fulatanci. Ko? Ai daga ganin zubinka ba Bafulatani ba ne. Allah ya shirya. Jabir Umar Gimba? Fulfulde wala ko? Wannan kam kaɗo ne. Sai Hausa. Salamu alaikum. Allah maka albarka. To madalla, assalamu alaikum. To iyayena mata, sai mu yi addu'a. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil